Yau shi zaka zo ka ce ga kalman da fi wani. Inda kalma fiye ne zai ci tukabir ka je wa bi rasulika. Inda ana duba kalman da ya fi ne da girma da martaba. Amma ya ce kar ka faɗa wannan, ce wa bi nabiyika. Kana da abin zaka shiga shanin Allah ne. Yadda ya zo ka yi shi haka. Bambancin nabi da mursal, duk kowane mursal annabi ne, amma ba kowane nabi ne mursal ba. Kuma cika addu'a ce ya ce bari wannan kalma, abin na ga muku bin nabi ka yi. Yaushe zaka zo ka duk manganu ka ce ga abin da ya zo na mafarki na shirme, ka ce kalmomin ya fi kaza? A'a, inda kan ba ma ne da girmamawa akwai da kai manzanni. Manzala ce jeni ka ce wa bin nabi ka. Addinin fa ba za a bar gwagwargware da iskanci da duhu-duhu da rashin sani. Ai sak akan addini, ai sak abin da zo wajen manzo Allah. Shine shi sa mai Ahalari yana gidan kowa ya ce wa kifu inda amri wa nahi. Wannan shine sako Malam Abdurrahman, wai kifu inda amri wa nahi. A sai nan wurin ba yinda za a yi. Ya ce ya imamul huda laulahu ma urifal huda. Shugaban shirya ne, da ba manzala ba samu shirya ba. A sai wajen da ya tsaya. Kuma duk wanda yake da'awar soyayya, wallahi zai kafara da Kadi Iyad. Ka koma a Shafa ka ga yadda Kadi Iyad ke tace waɗannan mangana. Mangana a daina shirme, a daina koya mutane shirme, a daina son zuciya, a daina jagwalgwala addini. A saya yadda Allah ya ce shi. Ba wani mahalukin da harshensa zai zo irin abin da manzo Allah ya yi. A saya nan wurin shine daidai.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.